A shekara ta 2021, sojoji sun kaddamar da juyin mulki a ƙasar Mali, bayan da ya hamɓarar da zababbiyar gwamnatin dimokuraɗiyya ta Ibrahim Boubacar Keita a shekara ta 2020 da kuma kafa gwamnatin rikon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Bah Ndaw. Matashin soji ɗan kimanin shekaru 43, Kanar Assimi Goita, ya kori gwamnatin Ndaw. Shi kansa shugaban sojojin juyin mulkin, Kanar Assimi Goita, ya tsallake rijiya da baya bayan da aka yi yunƙurin halaka shi yayin da yake sallar Juma'a a wani masallaci da ke Bamako, babban birnin ƙasar. A ƙasar Gini, wani matashin soji shi ma ɗan kimanin shekaru 43, Kanar Mamadi Doumbouya, ya jagoranci juyin mulkin da ya hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Alpha Conde. Ranar 25 ga watan Oktoban shekara ta 2021, babban hafsan hafsoshin rundunar sojojin ƙasar Sudan, Laftanar General Abdul Fattah al-Burhan, ya ƙaddamar da juyin mulki a ƙasar, inda ya kori gwamnatin farar hula ta riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Abdullah Hamdok. Bayan dai kokawar neman mulki, mummunan rikici na cikin gida ya ɓarke tsakanin shugaban juyin mulkin Janar Al-Burhan da mataimakinsa Janar Mohammed Dagalo a cikin watanni 5 da aka yi ana wannan rikici na ƙasar Sudan. Yanzu Sudan ta tarwatse. Kawo yanzu sama da mutane 5,000 ne aka kashe ko kuma suka mutu a saboda azabar wannan yaƙi. A Burkina Faso, wani matashin soji ɗan kimanin shekaru 34, Laftanar Kanar Ibrahim Traore, ya fitattaki gwamnatin demokuraɗiyya ta shugaba Paul Henri Sandaogo Damiba a watan Satumban bara. Kanar Ibrahim Traore yanzu shine shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a duniya. A ƙarshen watan jiya ne kuma, kwamandan dakarun da ke tsaron fadar shugaban ƙasa a Nijar, Brigadier General Abdulrahman Tchiani, ya hamɓarar da gwamnatin demokuraɗiyya ta Alhaji Muhammadu Bazoum a wani abu mai kama da arashi kuma. A ƙasar Gabon, jiya kwamandan rundunar da ke tsaron fadar shugaban ƙasa, Kanar Brice Clotaire Oligui Nguema, ya jagoranci hamɓarar da gwamnatin farar hula ta Ali Bongo. To ko me ke jawo juyin mulki akai-akai a nahiyar Afirka? Dr. Sa'idu Ahmed Dukawa ƙwararre ne a sha'anin kimiyyar siyasa.
Babban abin da ike janwo juyin mulki a ƙasashen nan na Afirka a kwana-kwanan nan bai wuce tsanani da mutane suke ta daɗa faɗawa ba. Matsi yana ta daɗa yin yawa, tattalin arziki ya ƙi ingantuwa, kuma gwamnatocin sun gaza, zaɓuɓɓuka kuma ba sa iya fitar da mutane daga halin da ake ciki. Za a yi zaɓen, amma sai a ga kaman gwamnatin jiya ta fi ta yau, ta shekaran jiya ta fi ta jiya, sai kuma waɗanda su kuma an gaji da su sun daɗe a mulki, amma kuma kullum aka zaɓe su ce su suka sake ci. Duk sauran rukunin mutane kuma ba su da ƙarfi da kuma tsari da za su iya karɓar gwamnati sai soja.
To ko yanzu menene abin yi? Wannan ita ce tambayar da na yi wa mai sharhi kan al'amuran yau da kullum da ke birnin Paris, Dr. Seidik Abba.
In ana so a tsaida juyin mulki a Afirka.
Mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.